Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan, da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun daman bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakaninmu mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni. Kada mutum ya taɓa mun fim ɗina ba shi da fastata. Domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da za ka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taɓa mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a, masu ɗauka siyo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su, mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fasta ta ba, kar ya taɓa mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci, amma in har ka san za ka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin a lalitar ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage min masu kallo na na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba, zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani imkos na 'yan kallo na na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa min baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba, mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai ba wahalar banza nake yi ba, ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fastata. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka, ka san ni, kana da lamba ta, ina da lambar ka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fastata, musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, Kuɗin Ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fastata. Kar ka taɓa mun kuma baka sai fastata kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya na gaya ma. Amma in kasancewa za ka sai fastata, to shikenan, ka tura ka je, in na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a, ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumi na him da nake yin gumi na him, in je in zuba kuɗi na in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema nema don na benefitin ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitarka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business, in baka taɓa ba, ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'Yan Kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan downloading baka sai fasta ba. Nagode, nagode masoyana, a huta lafiya.
Ina wuni?
Lafiya.
An yi lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya zafi zafi?
Alhamdulillah.
To daman wata matsala ce ta Kano wallahi.
To wata matsala ce kuma haka?
To kin san mahaifinmu ne ya Allah ya masa rasuwa. To yanzu kuma a hannun kanin mahaifinmu muke, to shi kuma ba shi da lafiya.
To.
Jikinsa ya tsanani, shine na ce to bari in zo in same ki dan Allah ya wa Bala magana a samu a san yadda za a taimaka mana.
To bari dai ya shigo, insha Allah zan sanar da shi. In Allah yadda za a taimaka. Insha Allah zan mai magana. Kaka damu, insha Allah.
Dan Allah a taimaka dai a abin nan saboda
A insha Allah kuma ai wannan magana ta marayu, ai ko ba komai mutum ai zaka samu lada, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma irin waɗannan abun ai shi yake cewa ka yaro ka dora shi akai. In ka dora shi akan taimako, to kai ma ko bayan ranka zaka dinga samun ladan abun.
Sosai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah zan gaya masa.
Dan Allah dai kokarta a taimaka saboda Wallahi muna cikin kanakayi sosai, wallahi muna shan wuya.
Insha Allah. To Allah ya shiga cikin lamari.
Amin.
Allah ya shiga cikin lamarin.
Amin.
Allah ya zan gaya masa.
Amin.
Kaka damun, Allah ya
Amin, nagode.
Rayuwa kenan. Wanda yake bayarwa yanzu kuma ya zo a bashi. To Allah ya bada, Allah ya bada yanda za a yi. Allah da zan gaya masa. Yauwa, na ce Balarabe, Malam Inuwa ya zo wallahi. Ya zo baka nan, na ce masa ka fita. Dama ba wani abu ne ya kawo shi ba. Dan taimakon nan ne da ya saba yi wa yaran ne, yaran dan uwansa da ya rasu. To shine yanzu shi ma kuma yanzu babu abun. Shine ya zo ya ce dan Allah dan Annabi a taimaka masa a bashi rancen kuɗi da zai samu ya duba yaran nan. Yanzu babu kuɗi hannunsa kamar da.
To, kin san rayuwa yadda take.
Haka ne.
Mutum ne zai zo rimi-rimi ya same ka, ya ce ka taimake shi ko ku yi wata mu'amala da shi. Ba a wanyewa lafiya saboda halin al'ummar mu mun zama wani iri. Shi yasa suka biyo ta wajenki.
Ni to haka ne.
Sun san cewa duk abin da kika gaya min zan ji a matsayinki na mahaifiyata.
Haka ne.
Ba matsala, akwai tsare-tsare da nake, in sun bi tsari na yadda ya kamata yadda nake yi, zan ba su aro. In ba su bi tsari ba kuma, to gaskiyar magana sai dai a ba su haƙuri.
To yanzu Balarabe, kai da kake taimako don Allah, ina ruwanka da wani tsari? Ko kuwa?
Ba matsala, ki ce su zo.
To shi ke.
Kawai sai
To Allah ya yi albarka. Jamila, lafiya kalau.
Lafiya kika taho da silisinin ranar nan, me ya faru?
Wallahi babu, mama ne duk ta samu a gaba ni da Sumayya, kwata-kwata komai na mata ba ta ganin farina. Yanzu haka makarantar Sumayya mata ce wata ta ƙara zuwa makarantar, ni ban san me na mata ba.
Yau me kika yi mata banda masifa? Masifa ce mutane suke ɗora wa kansu yanzu. Uwar miji ta je ta nannage a gida, ta kishi da matar ɗanta. Masifar da ta samu al'ummar mu kenan. Kuma wallahi duk barin Allah ne. In banda masifa, kina zaune a gidan miji, ɗanki yana auren yarinya, ai ƴarki ce. Masifar da ta samu al'ummar mu kenan. Wai uwar miji ta rinka kishi da ɗan ɗanta. Masifar me wannan?
To ma wai meye dalilin da za ta sa a ce wai yarinya a daina kai ta makarantar kuɗi sai dai a kai ta ta gwamnati?
Mama, wai har da ce min fata wai ina da farin kafa tun da ya auro ni wai ya zama matsiyaci.
Babanta shine mai farar kafa, su ne masu farar kafa, iyayenta. Haka ne man, amma ba ke ba wallahi umma. Ke ki fito mata a mutum ki mata rashin kunya, ki tsinke ta da mari. Na me zai faru? A mutu da liman da na'ibi da mamu kowa halin sai sallace ki. Uwar miji jaraba.
Ina gaya maka kaga babu ruwan ka, je kana ka guri, Allah ya albarka.
Sabar masifa su zo su zauna, uwar mijin me?
Kin ga? Ina raba ki. Kai ya gaya miki wata magana. Kar ki soma, uwarsa uwarsa ce, ki bata girma daidai abin da ta yi dukkan dan kanta. Kin ji ko? Ki nuna tarbiyyar da na baki. Ban baki tarbiyyar ki za ki je ki da ki uwar miji ba, kar ki soma. Ita wannan ba abin da yake damanta. Sai bakin ciki sai kyashi. Ita abin da ɗanta yake da shi shi ya rufe mata ido. Kuma sannan tun ba yau ba, ai ƴar ƙawarta ya so ta so ya aura. Allah bai bai ce ke yake so, ya nace ke yake so, ga inda rabo yake. Saboda matan mutum kabarinsa. Ba yanda za ta yi, Allah ya riga ya haɗa ku da shi, ya kuma rubuta akwai rabo da zuriya tsakaninku, sai dai ido sai kallo. Amma ki yi haƙuri ki rabu da ita, kin ji ko? Insha Allah komai zai zame miki alkhairi, ki yi haƙuri. Kin ji? Zaman aure haƙuri ake yi kuma ba a rama maka. Kar ki biye ta yayanki, kin ji ko? Na dai gaya miki, ki je ku zauna lafiya, ki yi haƙuri, ki daina wannan koke-koken kamar matan mamaci. A'a. Ki yi haƙuri, kin ji?
Ni ne. Ni nake sallama, ni nake sallama.
Kai ne dama kayi ko
Eh, kina lafiya ya gida? Ya mutanen gidan naku?
Lafiya ƙalau.
Na kine mun kallon tsab da tsanaki, baki gane ni ba ne ba?
Ban gane ka ba gaskiya.
Ana dan ganin gifta ki shushuwa ka in zaki wuce. Sai ne ba da ke nake so mu aure da ke, kin gane soyayya kenan.
Gaskiya ne, na ji kuma na gode.
Yawwa, na shiga kenan.
Yanzu gaskiya ni ba aure ne a gabana ba. Karatu nake yi.
To idan baki aure ba me zaki yi? A duk dan sunna ba zaki auren sunna ba. Na fahimci zamanin ya rikice. Yanzu 'ya'yan Nasir na ne ki duniya ake ta haifo mana bayan in sunna ba. Amma an zo miki da maganar sunna, aure, raye sunnan ma'aikin Allah, ki ce ba kya so. To ki je ki sibiro takarda.
Kaga bawan Allah, dan Allah kai sassauta murya ka, za ka zo ƙofar gidanmu kana ɗaga min murya.
To riƙe ki ne ko dafa ki ne? Me na miki? Ko kazafi zaki min? Dama an ce kun haɗu ku uku shaɗan iya zuwa gurin. To ni da ke ne babu shaɗan a gurin sai mu biyu.
Ni na fi kama hadda na tsaya ina sauraron ka, Allah Ubangiji ya baka lafiya.
To ai babu wani abu, za ki ga lafiya, ai gizi lahira ce. In kere na yau zabo na yau za a haɗu. Ai duniya ce. As the not is not, the not condition is permanent. Ai rayuwa ce, kowa da ranarsa. Za ki ga kicimin lintsiya. Eh.
Hajiya, akwai wani abu wanda yake tasowa a rayuwa.
To.
Kuma duk abin da ɗan adam yake, Allah yana kallonsa, kuma al'umma suna kallo.
Gaskiya ne. Ina ji.
Kuma ko ba komai hajiya, wannan yarinya irin wannan tsangwama da rashin jin daɗi da take yi a cikin gidan nan, ai yarki ce.
Ta nan kuma ka bullo mu?
Ba maganar ta nan na bullo ba hajiya. Saboda me mutane ne suke maganganu a kai.
Suke cewa me?
To ba za a rasa abin da mutum zai faɗa a bakinsa.
Da aka yi mata me?
Ba ka hana ɗan adam da magana.
An hana ta ci ko sha ko sutura ko tufatura, me aka hana ta? Tana zaune lafiya, me aka hana ta? Banda ita da ta kawo mana ƙarshen tsiya ƙashin mandiribi cikin gida.
Tsiya kuma hajiya?
Kwarai kuwa. Tunda a cikin arzikin mu ke da wadatar mu shigo wata gidan komai ya lalace tsiya ce.
Hajiya, wani baya azurta wani kuma wani baya talauta wani. Arziki a hannun Allah ta'ala yake. Ba wani mai ƙashin tsiya ko wani, duk magana ce kawai ta gambari da komai ya ƙaƙabo ya ƙaƙaba, wani ƙashin tsiya wani ƙashin arziki. Allah ne mai azurtawa, ko a ce tauraron ku bai haɗu ba ko ya rabu ko me, duk magana ce.
To.
Kuma duk mutumin da ya dogara da Allah, hajiya, Allah ya isan ma, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
Gaskiya ne.
Inna Allah balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk mutumin da ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. Kamata ce a ce wannan yarinya da take auren ɗanki, ita ma ta zama ƴarki. Zaki so ke ma ƴarki da kika haifa ta je wani gidan a mutunta ta, a riƙe ta, a suturta ta, amma a ce yarinya ba ta da kwanciyar hankali.
To da aka yi mata mai wani ban gane sai maganganu kake, me aka yi mata?
Takurawar da ake mata.
Me aka takura mata?
A faɗa zaki mun?
An yi.
Ɗanki ne ni zaki zauna ke mun faɗa?
Ai kai ma ka san ina da ɗan da daidai yake da kai.
To wannan kuma sai ki wa ɗanki faɗa, ni ɗanki ne? Haihuwa ta To ni ki maran mana.
To mari na zaka yi? A
Don ana gaya miki gaskiya, ana gaya miki Allah, in aka gaya miki Allah kika kiji sai a bi miki ta hanyar shedan. Mun nuna miki shedan.
To hannun da kake nuna mun mari na zaka yi?
To ni ki maran mana.
Yau ga yaro ka zo a cikin gida.
Ke ma ga yarinya yau, yau ga yarinya.
La ilaha illallah.
Yau ga yarinya. Tunda baki ga girman da su me ta ai baki ga girman Allah ba, dan haka billahi azimu duk mutumin da bai ga girman Allah ba ko matsayinsa ya kai na gwamna.
Jama'a Allah ba jama'a kusa ne To ƴar taku ca aka ƴar uwar taku ca aka zu ane mata mai ake mata.
Takurawar da kike mata.
To saboda abin da yasa na tsane ta saboda kawai ita ma bata da mutunci.
Ke ma ba ku da mutunci.
To shikenan.
Na rantse da Allah hajiya, barin gaya miki wata magana wadda baki sani ba. Na rantse da Allah ko sarki ne in dai bai ji tsoron Allah ba wallahi ba zan girmama shi ba. Duk matsayin gwamna, kin ga dai gwamna ko shi yake riƙe da state wajen local government 40 da wani abu. Wallahi in yaki Allah sai na nuna mar yatsa. Me za a yi min? Tun daga kan dan majalisa rep, wallahi sanata, wallahi yaki Allah sai na nuna mar yatsa. Me za a yi min? Duniya ce fa.
To yanzu ka gama iskantin da tarjana, to kama hanya ka fita.
Kuna yi wa mutane ki ji tsoron Allah ma, kwana nawa zaki a duniya?
Ko dai yaushe ne ka gama yanzu kai yadda kake tarbiyya ce kai.
Kin zo Kin zo kin zauna. Kin zo kin zauna shirin.
Tarbiyya ce kai da kai.
Sai kin ga abin da aka shiga da shi, abin da aka fita da shi. Kina kishi da ɗanki.
Eh. Ai ni na haifi ɗan nawa, ba wani haifa mun ba.
Ku ne matsala a cikin al'umma yanzu.
To ku tafi da takun mana, ku ɗauke ta mana.
Iyayen miji irin ku kuna da matsala.
To dole sai ta zauna a nan gidan, ku tafi da abarku.
Na rantse da Allah.
Ku tafi da Na ce ku tafi da abako.
Irin ku iyayen miji a cikin al'umma kuma musamman na gambari kuna da matsala.
Eh.
Yanzu dai ku ɗauke yarta tunda ana takura mata, mai amfani zama ta a gidan? Ta tafi mana gidan.
Ɗanki yayi aure, maimakon ki je can inda zaki zauna.
Ita dai yar tunda ta ga ana takura mata ba ta jin daɗi, dole ne sai ta zauna a gidan.
To an kore ta, wata tsiyace ba za ta samu mijin aure ba.
To ku tafi da ita, ka ce a ku Yanzu da ka zo ka sa ta a gaba ku.
Kun zama matsala. Ga girma ya zo miki, kina kusa da kabari, kuma kina kusa da kina son duniya.
Duk dai abin da zaka ce, ka ce ku ja yarku ku tafi.
Kina son duniya.
Sarkin rashin kunya, ja yarku ku tafi. Ka fice mu daga
To ni dai na gode wa Allah ta'ala tunda dai baban mu ba ta shan taba.
Ah, to wa kaga yana sha?
Za ki Ki rantse da girman Qur'ani baki taba shan taba ba.
Kai ne kake sha? Kai ka isa ya rantse maka? Kai waye kai?
To.
Kai ka taba ganin na sha?
Oho.
Oho, in ka taba ganin na sha mana.
Na rantse da Allah ki rantse.
Kai ka taba ganin na sha?
Ni da ba zan rantse ba, na san darajar rantsuwa.
To ni ma na san darajar rantsuwa.
Yawwa.
Ni ma na san darajar rantsuwa.
Saboda rantsuwa tana zaizayar da ayyuka na alkhairi, rantsuwa.
To ga ta nan kana ta yin ta.
Amma ke ki rantse baki taba yin taba ba.
To kai ka rantse na taba shan taba.
To.
A rantse na taba shan taba.
To shikenan.
Rantse mun ka taba.
Wala ba zan rantse miki ba, tsoron ke nake ji.
To fita.
Ai a nan garin, a nan ɗin nan akwai jarumin da fitacce ne, yayi suna, ya ɗaukaka kuma ya samu abun duniya. Babarsa tana shan taba. In ji matsi mana, in ban kama sunansa na faɗa ba. In ji matsi man. In ban kama suna na faɗa ba.
Ni dai Fice mu daga gida.
Babar mu ba ta shan taba.
To ni ma haka. Fice mu daga gida. Wanda ko laita ban iya riƙewa ba. Laita wannan ban iya riƙe ta ba. Amma wannan tijarar da zai zo an bato mu yau, ni hatta ba ma wallahi in ba dan ya faɗe ta ba. Wallahi ita na manta da ita a duniya. Saboda ban san ta ba. Ai ko akan ƴar uwar ƴar taku zai ƙare. Akan ƴar uwarka zan ƙarar da shi. Mara mutunci. Wanda ba a koya mishi tarbiyya ba. Ka san Allah ya ce, Annabi ya ce, amma baka da tarbiyya, baka daraja iyayen wasu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi, gaisuwa ga manzon Allah.
Qul huwallahu uku, Allah ka ji gan magabatan mu.
Kul huwallahu kafa uku uku, Allah ka ji kan magabatan mu, Allah ka ji kan wannan gawa.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. فاتحة.
A dakata! Kowa ya dakata. Kowa ya dakata. Ba ruwana da mutuwar ta yayi. Kowane mai rai mamaci ne. Amma ba a sallatar gawa ko a je a raka gawa ana bin ta bashi. Ba a yi wa mamaci adalci ba. Kuma kowa ya shaida cewa wannan mamacin ina bin sa bashi tun ba yi da lafiya a asibiti. Ba a ban kuɗi na ba. Ina ta aike, ina ta aike, har sai da aka bari ya cika. To abin da nake so da ku, in za ku yi masa adalci kafin a tafi aje a binne shi, a bani haƙƙina. Yawwa, a bani haƙƙina.
Haba Bala, haba Bala, tun kana asibiti kake bibiyan mu bawan Allah nan bashi da lafiya, kake ta bibiyan mu bashin nan bashin nan, yanzu kuma gashi Allah ta kasance a kansa ya rasu, nan ma kuma ka zo ka ce sai an baka bashin ka. Haba dan Allah, me za ka yi da duniya? Me kuɗi?
Me kuɗi za su yi ma? Haba Bala, haba Bala.
To shi mai kuɗin za su yi masa? Ka san haƙƙin kuma mutum ya rasu ya tafi lahira da bashi baya kwanciya fa a kabari ta daɗin rai. Wallahi iya duhun kabari ya ishe shi.
To kai baka da imanin da zaka iya yafe masa saboda girman Allah?
To wallahi ba inda za a tafi da shi ba a sauke min kuɗi na ba.
Jama'a, assalamu alaikum, da Allah a dakata a yi haƙuri. Wannan abu dai haƙƙinsa ne. To za a baka haƙƙinka yanzu.
Yaushe?
Nawa ne kuɗin naka ne?
Za a bani ne yanzu kan a tafi da gawar? Buɗe littafi ka gani. Mu gani a shaida a gaban jama'a, kar a ce na cuci mamaci. Yawwa, dan da dama zan iya bin sa har can da a ce ba a gaya min ya mutu ba. Malam, buɗa mana littafi. Duba mun ka gani, nawa ga wata ne?
18 ga wata ne, 27,000 muka ba su.
To, kuɗi na naira 27,000 ne na mamaci.
Za a baka 27,000.
Ka gaya masa caji, akwai caji. Saboda cajin ya mana yawa. Banki su mana, gwamnati ta yi mana. POS ma yana cajin sa.
Ku cire har caji.
Rabano. Nawa ne cajin mu?
Duk naira 1,000, naira 150 muke karɓa.
An yadda.
Wai me yake
Ta ku kafirta ni. Billahi lazi duk wanda ya ci mutunci na a nan gun, wallahi shari'a ce za su haɗa mu da shi. Haƙƙina ne. Dan ba na son nuku-nuku, ba na son zancen banza. Ba ruwana nan ni akan kuɗi, ido na a rufe yake.
Ale Bala.
Ina jin ka.
Kai ya ce an ciyo shi safin da kansa.
Ba shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A mutum? Yau na ruwan mu? Ba na fi son kuɗi da komai ba a duniya.
Allah ya tsare irin wannan abun naku. Ha ba dan Allah.
Ba shi ya ɗauka. Ya ɗauke sun cika?
Sun fita.
Ina yi ganin.
Ga shi alkabu kayanka.
Yanzu sai ka janye karfanka tunda an ba kuɗinka. Ka ba mu waje mu abin da za mu.
Mama, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ban taɓa tunanin wannan yaron zai shigo nan gidan har ya miki irin wannan abu ba. Ki haƙuri dan Allah.
Irin cin mutuncin da ɗan nan ya min a cikin gidan nan. Irin cin mutunci da tozarci. Eh, bai san darajar tsohuwa, bai san darajar babba ba, shi bai san darajar dattijai ba. Ya zo ya min ƙare min cin mutunci a cikin gida. Taɓeja.
Mama, dama shi fa wannan yaron ba ɗan mutunci ba ne. Bai ma san mutunci ba. Bai san inda mutunci yake ba. Mutunci yayi dama, shi kuma ya hagu ne. A koda yaushe a buɗe yake. In kika dubi shigarsa ma za ki ga ba ɗan mutunci ba ne.
To ai shikenan, yanzu shikenan, kai yanzu haƙuri kake bani. Ya zo ya gama ciwo mahaifiyarka mutunci, shikenan ba abin da zaka ce mishi, ba abin da zaka yi, ba matakin da zaka ɗauka, sai dai bayan haƙuri. Ni kake tausata in yi haƙuri ko?
Mama, abin nan fa da ya faru. Ko da an anshi kuɗin nan, kuɗin nan wa aka yi amfani da shi? Yar uwarsa ce. Ƙanwarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma saboda wannan kuɗin ya zo ya nuna shi ba shi da wannan alaƙa, ita kanta ranta ɓace ki. Ba taɓa tunanin zai zo ya mata haka ba. Domin ɗan mutunci, in dai ɗan mutunci ne, yau aka ce ‘yar uwarka ba ta lafiya, duk abin da kake da shi zaka iya turowa don ka nema mata sauƙi da lafiya. Amma shi kin ga yayi ba dan Allah yayi ba. To wannan abin da yayi, mama, ni ba zan bar shi ba. Ba zan bar shi ba.
In ma ba za ka bar shi ko ba za ka bar shi ba, ni na san me zan yi, dan ni zan ɗau mataki. Dan ba zan taɓa yarda ba wannan cin mutunci har cikin gida babu wani dalili saboda ‘yar uwarsa can ga su nan duk halayyar su guda.
Ki hau.
To ba komai, ni zan ɗau mutunci tun da kai ba ka ɗau ba, tashi ka tafi.
In Allah in Allah ya damu, dan Allah kake wani abu.
Na san me
Bari ni zan san abin da zan yi. Ni zan san abin da zan yi. Wallahi tallahi.
Wannan cin mutunci na ƙare dangi.
To ai
irin zafin da gumin da nake saboda bacin ran rashin mutuncin da ɗan nan ya zo yi.
Ya tsokalo kansa Rigima.
Ni dai ka bari kawai, na samu da ɗauka, tashi ka tafi. Allah ya bada sa'a.
Allah ma.
Amma ni na san matakin da zan ɗauka, ba zan yarda ba.
Ni dan Allah ki haƙuri.
Kawai ka je, na ce maka Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare.
Ni in ba ranki ne ga sama ya ƙasa kin samu salama ba, ba zan ci daɗi ba mama.
To ba komai, tashi ka tafi. Allah ya bada sa'a.
Na gode mama. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya Amin.
Allah ya tsara miki lafiya. Na gode. Huta lafiya.
Allah ya tsare.
Amin.
Ni zai ciwo mutunci ai ko da wasa.
Alhaji Bala, barka da warhaka.
Muna lafiya.
Alhamdulillah, ya gajiya?
Madalla, gajiya ta bi lafiya.
Masha Allah, Alhaji Bala. Na ji daɗin ganin ka.
To.
Abin da ke tafe da ni, Alhaji Bala, wato abubuwan da kake yi ne baka kyautatawa gaskiya. Kuma na ga ya dace, ya kamata mu haɗu da kai in ma ruɗu-ruɗu da ayoyin Alƙur'ani, in gaya ma abin da Allah Subhanahu wataala ya faɗa.
Haka ne, gaskiya ne.
Ko da kuwa hakan ba zai ma daɗi ba, amma haka gaskiya ta gada, fa ma za ba da alhaƙi illa dalal. Wato abubuwan da kai sun tunkari laifuffuka ƙwara uku.
To.
Kuma kowanne daga ciki gagarumi ne.
Haka ne.
Amma zan fara ta kan ƙwara ɗaya wanda shi ya fi ci min tuwo a ƙwarya.
To.
Wato gidan rasuwa da ka je ka samu mamaci.
To.
Ka je ka tada tarzoma a gurin, ka ci mutunci saboda kana cin bashi. Ban bashi ba a aibu bane dan kana bi ka je ka ce a biya ka. Har sumuni guda Allah ya sauka a cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, har zuwa ƙarshe. Akan idan baka yadda ba, wato kana son a biya ka, daidai ne ka bi haƙƙinka a biya ka. Amma irin salon da ka je da shi na tara tarzoma da cin mutunci, wanda mutuwan nan tana kan kuwa, kullu nafsin za ya qatil mutu, ko ba haka ba? Ta maimaita Alƙur'ani har sau uku. To har ga Allah wannan abin bai min daɗi ba, kuma ina fatan wannan ya zama na ƙarshe, nasiha ce. Abu na biyu da kake yi, wato shine ƙari akan kuɗin ruwa. Wanda shi wannan wato cin riba abu ne wanda shi kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka. Kuma Allah ya gaya mana a cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, aya ta 275 har zuwa aya ta 279, duk akan waɗannan ake magana. Allah Subhanahu wataala ya ce allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu shaytanu min almas zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun hum fiha khalidun. Wato tunatarwar da ke ciki, Allah yake mana magana, yake cewa waɗanda suke cin riba a ranar lahira ba za su iya tsayawa da kafarsu ba, sai dai kamar yadda shaidan ke tsayawa, kamar yadda wato wanda shaidan ya shafa ko aljani ya shafa, masu farfadiya. Duk wanda ka ganshi a ranar lahira yana tashi kamar farfadiya. Allah ya ce waɗannan zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislur riba, su ne waɗanda suke fahimtar cewa kasuwanci, siye da siyarwa, kamar misalin riba ne. Allah ya bambanta, ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Wato Allah ya halalta siye da siyarwa, wannan ba laifi bane, amma ya haramta riba. Saboda haka faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf, wanda duk tunatarwa ta zo masa daga wajen ubangijinsa, kamar yadda ne takaka na zo na same ka, idan ka hannu ka daina, Allah ya ce falahu ma salafa, abin da kai a baya ka ci baki. Wa man ada fa ulaika sabun, wanda kuma ya ƙetare iyaka ya ƙi ji, kamar yadda na taso na gaya maka, in ka ƙi, Allah ya ce to wuta ce makomarka.
Subhanallah.
Kuma Allah ya gaya mana aya ta gaba, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu amanu taqullaha. Wannan ta maimaitu so bakwai a cikin Alƙur'ani. Kuma na san kana ɗaya daga cikin amanu na gaba gaba ma.
Ban gane amanu menene, kafirta ni za kai?
A'a, amanu masu imani kenan, kuma na san kai mai imani ne, Alhaji Bala.
Kwarai kuwa. Musulmi ne ni, duk sallah ba ta shige ni.
Masha Allah.
Kuma ina azumin Ramadana.
Masha Allah.
To.
Masha Allah.
Kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadin rasulullah.
Sallallahu alaihi
Dan ma kakka kai ni wani guri, mu je.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Wato ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ake cewa riba, cin kuɗin ruwa, in har ku masu imani ne na gaske. Idan har ba ku hannu ba, fa in lam tafa'alu fazanu bi harbin minallahi wa rasuli. Wato in har ba ku hannu ba, ku sani kaman kuna takalar faɗa ne tsakanin Allah da manzansa, kana kakala faɗa ne wato a gwabza da gwabza.
Ni?
Haka masu cin kuɗin ruwa yake.
To.
To kuma in ka duba akan wannan ayoyin, na farko laifin yana ɗaya daga cikin wato manya-manyan laifuka, kaba'iral ismi.
To.
Sannan kuma abin da yake janyowa fushin Allah Subhanahu wata'ala. Na biyu, kakalar faɗa. Yau a ce wanda zai kakali hukuma faɗa ma ya yake karkewa da rayuwarsa, balle wanda zai kakali Allah da manzansa faɗa. Na farko kenan. Sannan na biyu, Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
To ai
Wato shi abin da ya shafi kuɗin riba gabaki ɗaya Allah na shafe mai albarka ne da makamancin haka. Yurbi sadaqat yana tabbatar da albarkarsa da kurjininsa a cikin kuɗin da aka yi sassauci ga al'umma kuma aka taimaki al'umma. Saboda haka wannan shine nasiha ta biyu a gare ka. Ina fatan wannan ya zama nasihar ta shige ka, a kiyaye akan wannan gaba ta uku. Wato musharika da kake yi na mata da maza, matan aure da kuma wanda ba na aure ba a cikin gida, kuma kana shiga gidan da matan aure suke, wannan ba ka'ida ba ne. Allah bai baka damar misali kana namiji gode gode kai ta faskawa gidan mutane ba, saboda kana tunƙaho gidanka ne. Wato Allah ya gaya mana dokoki, wa kullil mu'minati yagaluna min absarihinna wa yahfazna fu har zuwa ƙarshe na dokokin, ba a yadda ka ga matar wani ba. Amma fi sabilillah saboda gidanka ne ka dinga gode gode kana zuwa kana kallon matan mutane, wannan ba daidai ba.
Gaya ma aka yi na kallon sa naje, haƙƙi na fa naje karɓa. Kuma aka rama kallahu ban katse ma hanzari ba, ka san duk tafiya in aka yi min maganar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma aka kawo min ayar Qur'ani, to an zubar da ni, ina zubewa ga baki ɗaya. In dai aka zo min akan maganar Allah aka ce wannan ayar Qur'ani ce, to ina zubewa. Amma ya kamata ka tambaye ni, shin ni wannan business ɗin da nake ya yake? Ba fa banki nake zuwa a ƙara mun kuɗin ba, a'a, kamar in mutum ya matsu wash, ya shiga ha'ula'i ko ta shiga masifa ko ciki ko goyo ko wani abin da ake da buƙatar kuɗi, naga an shiga matsi, an auna ko ina babu, tunda kuɗi na kasuwa nake yi da su, juyawa nake, tunda ban je na kasa kaya a kanti ba, na iya in sai gida ko fili in bayar haya ko wannan nafe ina yin ƙari. Kamar yanzu in na siye shi kaga yana miliyan 3, sai in bada shi fatis. Me ya fatis? Idan mutum ya tashi yanzu in bayarwa kai, waye zai kawo ma miliyan 3 ta daɗin rai? Al'ummar mu wulaƙanta abin ake, ko a je a yi maka dangal dangal a lalata ma babur ɗin, sai in bayar abin kamar 100,000, ka je kuma shekara ɗaya ka cinye shi kullum da balas ɗan wannan riban na ƙara. Sannan na bada 50,000, ɗan ƙari ne, na kan ƙara 25,000 a 50, a 50, 100,000 na kan ƙara 50,000. Wani lokaci in na ga abubuwan na kan ƙara, shi ma haramun ne? A min gyara akan nan.
Wannan gaskiya ne.
A gyara min.
Wannan haramun ne.
Ka ce
Kuma wancan ayoyin wato baka fahimce su ba, barin ƙara warware ma a wannan ayar. Cikin suratu Ali Imran, sura ta 4, aya ta 130 daidai. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takulur riba adafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, suka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yadda da dukiyar da aka ba su, Allah ne ba su ba wani ba, ba kuma rawa suka yi Allah ya ɗauka ba su ba. Allah ce la takulur riba adafan mudha'afa, kada ku dinga ninninka riba idan kun ɗauka kun bada rance ku ce dole sai an ɗora muku wani abu. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku sani ba wayan ku ba dabara ku ba ta ɗauka, wato Allah ya sa ya ɗauka kuɗin ne ba ku, la'allakum tuflihuna, ma damun kuna son ku samu babban rabo. Wato ku ji tsoron Allah, ku dinga in kun ɗauka kun ba mutum yadda kuka bashi, ku taimake shi saboda Allah, Allah ya taimake ku kuma. Ina mai fatan wannan jan hankalin wato ko bayan na bar gurin nan ya amfane ka da masu hali ire-iren naka. Kuma idan kai magana keke napep, mutum ya taimaki al'umma daidai ne, haka ake son Allah baka arziki ya zama na arzikin ya amfani al'umma.
Na samu kuɗin na sai na gina masallaci, na gina rijiya, su da kuɗin irin wannan ɗin ba komai an gyara?
A'a, ba a Ba a gyara ba.
gyara mun. To.
Ba a gyara ba. Su dai kawai in har zaka taimaki mutum, ka taimake shi saboda Allah.
Na gode.
Akwai kamfanonuwa da idan ka buɗe su za su amfani al'umma. Kamar misali kamfanin gidan biredi.
Na gode. Don Allah Malam, ina da magana. A yi haƙuri ne ma, na ji wa'azinka kuma na ji daɗi.
Na'am.
Don Allah a je a gaya wa gwamnati a rufe gidajen giya da gidan mata. Ka je ka gaya gwamnati, ka tafi Federal Republic of Nigeria ka gaya musu da bankuna da ake ƙari. Ko ni aka rena, ba ni da ƙarfi, ba ni da gata, maraya, ka zo duk ka zazzage ni, ka ce min mutunci, don ka san ba abin da zan iya ce ma tunda ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Amma ai kun san da wuyan biri ake ɗaure shi ta ƙugu. Dan girman Allah za ka iya zuwa federal ka faɗa haka, ko ka je gidan rediyo ka ce kana kira ga gwamnati a daina cin kuɗin ruwa, a daina karɓar haraji na gidajen giya? Za ka iya faɗar haka? Don Allah ka ga in za ka kai gobe wa'azin ku dama irin makewa masu ƙaramin ƙarfi, maraya, ba ni da uba ka zage ni, ba ni da uba ka ce min mutunci. Wallahi tallahi duk cin mutuncin nan duk da kai mun ba komai, tun da ka kawo min aya da hadisai, wallahi ka fi ƙarfi na, ba abin da zan ce. Amma kun san inda za ku je ku yi wa'azin ku, ku je bankuna ku yi musu wa'azi, ku je Federal Republic of Nigeria da kinin nan dokin nan
Da kafada ka je duk ma'aikatan Najeriya, ka je ka same su, kai na duk duniya, ka je kai musu wa'azi. Ne kada ake zazzagi. Ni za ka yi wa'azi? Ba wanda ake wa'azi sai mai ƙaramin ƙarfi. Da Allah bar nan, ka tafi daga nan, da Allah kauce daga nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hauta zaba. Shehu Inyas, Shehu Inyas, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisa Gausi, Gausi Burhama, la haula fi sha'atin lahi. Burhama Gausi, kujeran maka dan Gausi, dan Gausi, dan Sisa, dan Shehu Ahmadu Tijjani na dan mota. Kujeran maka Sisa, la ilaha illallah. Na hauta zaba. Burhama, la ilaha illallah. Kujeran maka dan Burhama, kujerar maka dan Shehu Ahmadu Tijjani na yan mota. Gausi, la ilaha illallah. Wa ya ce ba Gausi ba? Billahi lazi mun tafi akan Gausi. Gausi, Shehu Ibrahim Inyas, Shehu Inyas, Burhama, mun tafi akan Burhama. Wallahi, wallahi sai Burhama. Gausi, Shehu Ahmadu Tijjani na yan mota, la ilaha illallah. Kujeran maka dan Gausi.
Ɗan mata.
Malam, ya haka?
A ba komai, ina gajiya?
Lafiya.
Ya gida? Da Allah idan ba za ki samu damuwa ba, ina son mu dan yi magana da ke saboda understanding always.
Malam, lafiya, wani irin magana kuma?
Eh, kin san ita rayuwa yadda take. Duk yayin da kika ga namiji ya tsaida mace, to dole abu yana da buƙata su yi magana da shi da ita. To kuma gaskiya yanayin wucewar ki da nai, kuma na ga yanayin ki gaskiya irin yanayina ne. Ina son mace mai irin yanayin ki, factory AC, central lock, alarm, tafin gilas, kuma yanayin tafiyar ki ba kya ta da kura. Kin san wata mace in tana tafiya fatatal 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 ta da kura, bata iya tafiya ba. To amma duk wanda ya ga yanayin ki ya san yanayin ki na tafiyar ya mace ne. Don wallahi wata in tana tafiya zaki ganta barbar uwa ana kada mata gangi, ba nutsuwa. To shi yasa naga ke tafiyar ki tayi mun, hankalin ki yayi mun, kuma naga irin yanayin yadda nake son mace irin surarki. Me sunan malamar da Allah? What is your name?
Malam, so kuma akan hanya?
Eh, to menene? Ai ba wani abu ba ne. Tunda hanya ce, a larura ne. Hanya ce ta haɗa ni da ke ai. A laruri ne. Me sunan malamar?
Sunana Maryam.
Okay, da Allah ina ne gidanku?
Nan bayan layi, wurin gidan ɗan Shafi'u.
O, dan Shafi'u nan, dan Shafi'u namu dan gongon?
Eh.
Okay, nan dai kusa da gidan Pristi.
Eh, ga gidanmu.
To in ke me sunan babanku, saboda kin san ne yanayin?
Kawai sai ka zo.
A titan Allah, to zo in ba damuwa, ki hau sai in goya ki mu je har gidan.
A'a, na gode.
Menene? Ba kya matsa zan gaba ai. In kina tunanin wani abu, wallahi sai in matsa can gaba, sai in yi irin wannan zaman haka. Matsa can gaba sosai haka sai ki hau. Eh? Ai larura ce.
A'a, na gode.
A larura ne, kin san ita larura sai ki ga an haɗu a mota haya, wani ma baka san shi ba, ku zauna, in ba muƙiyin Allah ba, ba zan na nike ki ba.
Ai na ma riga da na iso.
To yaushe zan zo?
Duk sanda ka zo.
Da Allah ko zaki ban aron zoben nan naki ki dan samu. Na'am.
Sai dai ka zo din.
Wallahi kin burge ni, ina son mace mai huda hanci wallahi. Ina son wannan hudar hancin naki, ga fashin goshi. A'a. Kai. To shi matsi yaushe zan zo?
Duk sanda ka zo.
To sai na zo. Kai. A'a. Kai. Suwiɗi. Kai. Wannan za a da ita. Allah sarki mata. Mata mutane na. Mata mutane na. Ina son mata. Wallahi ina son mata.
Ina son mata?
Kai. Da anan kuɗi na suke karewa gun mata. Wallahi. Mata mutane na. Malama Maryam. Ina gajiya?
Malama Maryam, ina gajiya? Ya mutan gidan? Gidan naku adireshin sa ba shi da wahala. Ai ina tambaya na ce da Allah ina ne gidan dan Shafi'u, aka ce min ga gidan nan, sai na tambayi gidanku. Aka ce min nan ne, na ce kai, gaskiya fitattu ne ku, unguwarku kuma na ga ba ta da wahala irin damun mutanen nan. Ita GRA ne ai ko? Thank you so much. God bless you. To ya ake ciki?
A sai kai ma dai fitacce ne.
Ai fitacce ne ni, ai mu uku ne gaba ɗaya a garin nan fitattu. Eh, duk wanda kika yi magana ta ya san ni. Saboda ni mutum na mutane ne mai jama'a. Kowa ya san ni, ina zaune da mutane lafiya kalau. Eh, in kika ga faɗa na to an rena min wayo ne, sai a ga fushi na. Amma za mu iya shekara 100 da kai, in baka shiga hulɗa ta ba, ba ruwana da kai. Thank you.
Sai dai ban ji daɗin labarin da na samu a kanka ba.
Wani labari kenan? Ai fitacce ne ni, kowa ya san ni, mu uku ne kawai.
Sai dai amma baka da sana'a.
Kamar yaya? Me yasa kika faɗa haka?
Wannan sana'ar da kake ta kuɗin ruwa ai ba sana'a ba ce, haramun ce.
Haramun kuma? Wa ya gaya miki ina yin kuɗin ruwa? Abin da nake so da ke, my love, kiki yayi jita-jita na mutane. Kin san duk mutumin da Allah ya ɗaukaka zai ta ganin magauta, mahassada, musamman ka zo neman aure sai an kin ga da siyasa da neman aure, in dai ka shirya zaka yi, wallahi to zaka sha cin mutunci, zaka yi ta ganin abubuwa daban-daban. Waye gaya miki ina wannan sana'ar haka?
Ƙawata Zakiya ce ta bani labarin ka.
Na'am?
Ƙawata Zakiya ce ta bani labarin ka.
To, Zakiya kuma ta baki labarin ina wannan sana'a ta kuɗin ruwa? To, ai wannan ba wani abu ba ne ba, tunda dai ai ba kuɗin ruwan zaki aura ba, ni zaki aura. Ko kuwa in dai ba wani abu ba. Ki daina ɗaukar jita-jita. Yanzu ya kike so ai?
Gaskiya ni ba zan yi auren mai wannan sana'a ba, saboda zai ringa ciyar da ni da haramun kuma ya shayar da ni da haramun.
To fa, na gode, ba matsala. Yanzu sai dai na daina zuwa wajen ki kenan. Dan ni ba zan canza sana'a ba. Sana'a ta ce, saboda me? Ai kuɗi na ne, haƙƙi na ne, juya su nake. Tunda in a kasuwa na sa na juya za su ƙaru, dan na baka aro in ka juya ka dawo min da su ba laifi ba ne. In ba dai wani abu dai gaba ɗaya gutsuru tsomar munafurci aka zo aka gaya miki ba, iya dai abin da aka ce ina yi kenan ko? To ai ke ma kina yin laifin da ya kamata a gaya miki gaskiya. In fito miki a mutum, kar ki ga ina son ki. Ni ƙaunar mutum baya sa in ki gaya maka gaskiya. Ke ma yanzu wannan ƙarin gashin da kika yi da kika fito da shi, ai la'anan lawun nazira wal mai satti, Allah ya tsine wa duk mai ƙarin gashi da wadda ta fito da gashin ta. Kasiyatin ariyatin kika yi ke ma. Ke ma sai an gaya miki gaskiya. Kuma da kike gaya min wannan magana, ki rantse min da Allah da ya halicce ki, tun da kike a duniya baki taɓa bikidi ba. Ko ki ce ba a taɓa yin bikidi da ke ba.
Ban taɓa yi ba, ni ban ma san me shi ba.
Sidiki fa, za ki ce yanzu baki taɓa mundiki ba? Tsakaninki da Allah baki taɓa wuzuƙaƙa ba, ko su buɗi sau ɗaya za ki ce baki taɓa yi ba? Kar ki rena min hankali mana. Mace mace kamar ki haka, ki kawo munzilin haka, kuma a shekara ki nawa yanzu a duniya? A ce zaki zauna a haka tun da kike bikin. Ai dama gwano baya jin warin jikinsa.
Ni duk wannan maganganun da kake yi duk ban san su ba. Ka ga shiga.
To sai ki renan hankali, ki ɗauke ni ban san abin da nake ba. Ki rantse da Allah da ya halicce ki, ki ce tunda kike a duniya baki taɓa bikidi ba, baki taɓa sidiki ba, baki taɓa mundiki ba, baki taɓa wuzuƙaƙa ba, ba a taɓa subuɗi da ke ba. Ni wawa ne? Kina buƙatar mai, kina buƙatar kuɗi, kina buƙatar waya, kina buƙatar kwalliya, kina buƙatar ɗan abu mai daɗi wanda zaki ci. Na san gidanku ba a shawarma, na san gidanku ba a yin kaza irin gashasshiyar nan, gashin ƙarfe. Billahi lazi sai ai wata 3 ma ba ku ci kwai ba. Amma ki ce ga maza nan suna zuwa suna gittawa, ki ce duk duniya baki taɓa yi ba. Ƙarya kike yi. Sha sha sha. Kar ki ɗauken ban san abin da nake ba mana. Gidanku ko famfo babu, rijiya da guga, irin gugan da wai za ki zo ki raina min hankali. Ai ni na daina yadda a rainan hankali wallahi yanzu. Duk wanda ya mun kankara sai neman na itace. Na rantse da Allah, kaɗan ne wanda za ka same su mutanen kirki yanzu. Ban ce babu ba. Na rantse da Allah. So nawa za a gani mutum yana wa yarsa tarbiyya, sai a hankali, sai ka samu wani muƙiyin Allah ya ruguje tarbiyyar yar. Tun ba ta zuwa ko ina sai ya ja hankalinta, ya mata wayo, ya kai ta kangon fiɗa. Babansa Alhaji Jafar, baban Malam Ra, sai su shiru a ciki. Allah ka shirya. Duniya ta zo ƙarshe. Na gode.
Yau tumbula, na gode. Sai bal ba zuwa makaranta. A yi tuwo kuma kun fi kowa loma. Wa'annan yaran na yanzu sai dai Allah ya shirya kawai.
Wa yake? Wa nake gani kamar Bala? Bala, baka taimaka mun ba kuma ka zo ƙofar gidanmu kana nema na, me ya faru?
Kai na Zakiya.
Na'am?
Barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba. Ba na shiga harkar kowa a duniya.
Bala, ban iya faɗa ba, na ga sai zazzare mun ido kake.
In ma baka iya faɗa ba yanzu sai ka koya. Na gaya ma ba na shiga harkar kowa duk matsayinsa a rayuwa. Kuma in mutum ya shiga harkata wallahi zai gane ni.
To mene ma Bala?
Ban sani ba. Da ka zo kai magana a ranta ma kuɗi da ban ranta ma ba.
Ai baka ban ba.
To da ban yi harka da kai ba kuma ka tafi kana gulmata, duk zance ya yaɗu, ka je ka ce kuɗin ruwa nake ci.
Wa na faɗa wa to? Ni da kana ni kuɗin ka kuɗi na ce karanta mun kuɗi, ka ce sai na ci kuɗin ruwa, ni kuma na ce ba zan ci kuɗin ruwa ba, Zakiya kawai na faɗawa.
To Zakiyar munafuka ce.
La ilaha illallah, ka daina cewa Zakiya ta munafuka.
Zakiyar ka munafuka ce, ta munafurce ni. Ta zagaya duk matan garin nan, gida gida take shi wallahi.
Kar ka sake cewa Zakiya munafuka, in ba ka ba wallahi shari'a zami da kai.
A amilalle da kai. Zakiya munafuka ce.
Ce ma aka to tana ciki?
In ma tana ciki ta ji.
Ai ba za ka ga Zakiya ba.
Ita wace ce da ba za a ganta ba?
Sabida Zakiya ta Zakiya ce.
To ina ruwana da ita ni? Me ya haɗi na ni da ita? Kuma barin gaya ma. Wallahi kas na kuma ji ka yi magana ta. Wallahi sai ne maganin ka daga kai har Zakiya.
Ai ba na iya ɓoye wani abu ban faɗa Zakiya ba. Wannan abun da kai mun ma sai na faɗa mata.
To zaka ga abin da zai biyo baya.
Wannan abun da kai mun ma sai na faɗa.
Shine na gaya ma za ga abin da zai
Ka daina, kakka sake duka na.
Me zaka Ɗauko tukunyar.
Kamilu, ban tukunya.
Dan Allah ya ɗauko. Ko ba Kamilu ba, ya ɗauko tukunyar, ɗauko ta. Ɗauko, ina nan.
Ka tsaya mu fito.
Kuma sai ne maganin ku daga kai har Zakiyar.
Wallahi ba za ka iya magani na baranta na ma Zakiya.
To za a ga abin da zan ma sai dai in ka daina yawo. I'm telling you wallahi I will slap you.